Wa ghayra mukhallaqa, wato cikakkiyan halitta, tauyayya, ba ido, ba hannu ko ba kafa, ko kuma ma a zubar da ita a barinta bata cika ba, ko ta cika a haife ta. Duk Qur'ani yayi wannan bayani. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam, mun gode Allah akan ni'imar musulunci. To kaga sai ya ce khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, kai karatu da sunan Ubangijinka mafi karamci. Watin wannan karatun da aka fara saukarwa kuma aka ce annabi yayi, kenan ana nufin duk wani karamci ya tattaru akan Allah ya ba mutum ilimi, ilimin ko na shari'a ko wanda ba na shari'a ba, ya karrama shi. Wala qad karramna bani Adam, bai ce mu'mine daga cikin su ba. Karrama wanda ya ma banu Adam shine ya ba su hankali na thinking da koyan karatu. Duk wani karatu idan mutum shi karamci ne, sai dai karatun musulunci shine babban karamcin da babu kamar sa, dan shi aka ba Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato shi aka ba prophet mafi girma, domin ba shi kadai aka ba prophet ba, an ba shi ilimin zamani, sai dai bai san gaibu ba, sallallahu alaihi wasallam.
Shine afdal kenan.
Amma ilimin zamani ya ba da formuloli wanda insha Allah tun da yanzu wannan sharar fage ne, maybe ya zama akwai shirin da zamu yi, Qur'ani abokin fira ko makamancin haka, wani shiri da zamu dinga zaƙulo wasu abin da ya shafi ilmoma da annabi ya yi ishara a kansu ko ayoyin Qur'ani, wanda wallahi duk yanzu gashi nan ba wasu za su zo su nuna mana fi'ili ko iya yi akan cewa sun zo sun gano wani ilimi ko sun gano annabi, sai mu kawo masa aya da hadisin Annabi Muhammad san da bayanin malaman mu na musulunci.
Dole.
So musulunci alhamdulillah.
Masha Allah.
Yau in Allah ya sa akwai wannan shirin ko nan gaba, to a shirye nake insha Allah ta'ala.
Akwai shi ma.
Za mu zo mu taɓo ababe ne, za mu taɓa shi a taƙaice, mu ji ayoyi da hadisai da suke magana da kuma mu'ujizan da take cikin.
To akramakallahu, na ji daɗin wannan shimfiɗa da kai, domin addinin musulunci ba ƙauyen addini ba.
Alhamdulillah.
Manzon da aka turo shi da addinin musulunci ba ƙauyen manzo bane, ya haɗa komi, sai dai kila kai baka gane shi ba, sai da ilimin ka bai kai gurin ba, amma kuma kake ta nuna cewa abin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ababe da suke faruwa yanzu a zamanance, in ka shiga intanet, don ko zuwan intanet su kansu turawan sun yi ƙauyenci. Da akwai wani presenter na talabijin da yake hira da wani masanin intanet, shi kanshi dan jaridan dariya ya mishi, gashi bature ya ce kana rubin nan gaba kaza kaza kaza. A 1963, Allah sa zan ga hoton, wata batura ta daga wani abu mai kama da solar, ta ce nan gaba telefon da muke amfani da shi zai zama kamar haka. Aka ce ai mahaukaciya ce. To gashi yanzu gashi ka gani da makamantansu. To har yanzu mutanen mu ba za mu gajiya ba, muna ta ƙoƙari mu gaya musu abubuwa, musamman ma in aka ce maka abu ya shafi neman harka na kuɗi da makamantan, sai ga mutanen mu suna kyama, suna ce ai su gara su tafi su je su yi diga, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su kaɗai wannan ne hanyar samun kuɗi. Ba zan manta ba, wani malami ne fa masallacin juma'a yake cewa mu dai a bar mu da Central Bank ɗin. To da akwai Central Bank ne ya karma kallon?
Gaskiya ne.
Ai da babu Central Bank.
Gaskiya ne.
Amma ka ce a baku da Central Bank, to duniya kuma ta zo ya ce maka yanzu babu Central Bank ɗin, ba shi ake yayi ba. Ya za ka yi?
Kaɗan ya rage ma.
Ka gani kuma ga shimfiɗan da kai. To ban san me za ka ce dangane irin misali yanzu kamar su Pi ɗin nan da suka fito, mutane da yawa har yanzu ka daure ma ka je ka yi binciken da kanka kaki, sai in wanda suka sani suka zo suka yi maka bayani ka ce ai ƙarya ne. Ka gani, mutum da zai nemi kuɗi a shekara 30 a rayuwar shi sannan ya tara maƙudan kuɗi, amma yanzu wani abin da ya tara a shekara 30 ɗin nan, malam, wani a ɗakin shi a cikin minti 30 zai tara wannan abubuwa. Amma har yanzu mutanen mu, ban san me malam zai ƙara a wannan ɓangaren.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, watan abin ya ban dariya kuma sai ya so ya ban mamaki. Eh, na ce ya so ya ban mamaki ne, amma ba abin mamaki bane dan Qur'ani ya faɗa.
Gaskiya ne.
Na farko dai Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka tsaya ga abin da ba ka da ilimin sa. In game da Allah ne, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Kar a faɗa game da Allah abin da ba a da ilimin sa, sai abin da ake da shi. Kar ya tsaya ga abin da ba ya da ilimin sa. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Sannan kuma ya ce wa in game da Allah ne, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Abin da yafi kowane abu ya bi shirka girma shine a faɗa game da Allah abin da ba a da ilimin sa. In kuma kowane abu ne, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm, kar ka tsaya ga abin da ba ka da shi ilimin sa, ba ce ilimin shari'a kawai ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kowane abu ya zama ilimi ya kawo shi, to kar ka tsaya in baka da ilimin sa.
Allah.
Qur'ani ya gama komai. Sannan Allah ta'ala sai ya ce kar ka faɗa in baka da ilimin sa, amma ka tsaya haka, sai Allah ya ce fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun.
Allah an maka gata.
Allahu akbar. Sai ce ku tambayi ma'abota wannan abin wanda kuka aminta da su, to in ku ba ku da ilimin sa. Saboda ka abubuwa na technology ko na ci gaba da ake samu yanzu na ilmoma, ba ɓangaren kuɗi kawai ba, ɓangaren ababen hawa, ɓangaren sadarwa, Don a ɓangaren sadarwa nan, in mutum yana da diskin dare ɗin tunani, zai iya cewa tsafi ne. Baka nan in yi magana da kai kuma in ganka.
Sosai.
In da gaske ba, a da akan yi tsafi, a ce a sa ruwa a ƙwarya a ga wani ga a gari kaza yana kaza.
Kuma a gani.
Kaga sai mutum ya nemi ya haɗa, wanda wannan ilimi ne halastacce, wancan ilimi ne haramtacce tun lokacin Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa malamai ba su ce wannan haramun ba, wancan ya zama haramun? Ruwa a ƙwarya a ga mutum haramun, amma a tangaran ko glass a ga mutum, waya kenan ko TV, ba su ce haramun ba ne misali. Saboda me? Saboda shi wannan formuloli na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ingantar da shi, shi kuma wa'incan sarrahawa da bayyanawan Prophet Muhammad sun haramta shi, sai zama wannan halas ne, wancan haramun Saboda haka akwai abin da suke ce mishi diskin dare din tunani, wani abin da malaman ɓangaren suke ce mishi aljumudul fikri, shine daskarewan tunani.
a gurin su.
Jiya yau Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me yasa ake kawo mishi wahayi kuma uslubin wahayin ya canza, salon wahayin ya canza, salon maganan ya canza? Ana nufin mutum ya dinga jaddada tunaninsa, yana sabunta iliminsa. Ko imani ai ana son a dinga updating ɗinsa, balle ilimi. Yanzu akwai abubuwan da an karanta da ni a baya, a da ina kansu, a yanzu ba na kansu. Saboda me? Saboda ilimi da bincike da abubuwa na malaka ilmiya da Allah ya dan bayar, na faɗaɗa bincike, na gano Allah sarki su wane sun yi kuskure, amma suna nan da daraja, tare da cewa abin ba na tare da shi kuskure ne shi. To wannan shine musulunci yake san a waye, ana san shi yasa aka ce iqra, kowane abu ya tafi akan karatu. In ya kuskure karatu, ka gane kuskure ne akan karatu, to ka bi shi. Ka bi shi akan karatu. In ka ci gaba da bin sa akan kuskure jiya yau, kana nan akan kuskuren da ko da ilimi ya tabbatar da abin, to mutum ya zama ya fi dabba dabban cewa, dan dabba in ta gane wannan wuta ne ba ta ƙara koma.
Ƙwarai, gobe tana kan gudu ma.
Ba za ta koma ba. Sannan in ta gane wannan in ya zo kama mu yake yana kai mu ana yanka, da sun gan shi sai su gudu. Ko mai yankan sa an ce da sun gan shi wasu kan To balle mutum.
Ƙwarai kuwa, da gaske.
Saboda haka wannan abubuwa za a tambayi ma'abota fannin ne, ba kowa ne zo ya faɗa. Misali guda ɗaya, in muka duba malaman shari'ar musulunci, akwai malaman da ake amsar ruwayan hadisi a wurinsu, akwai wanda in ya kawo ba a amsan hadisi a wurinsa. Akwai malamin da ake amsar ruwayan Qur'ani a wurinsa, akwai wanda in ya kawo ba a amsa a wurinsa. Ɗaliban ilimi za su gasgata ni in na ba da misali ɗaya ko biyu. Idan muka duba Imamu Hafsu, malami ne nunanne bijimi wanda yake gwaska, in ji Hausanmu na zamani, wato wanda yake rago ne ko kuma zakara ne, nunanne ne dai a duniyan ilimi na abin da ya shafi Qur'ani. Amma a wurin malaman hadisi da'ifi ne, hadisi in ya zo a cikin sa hadisin da'if ne.
Saboda
Allah bai ba shi, ba ɓangaren shi ba ne, ba ɓangaren shi ba ne, kuma Allah bai hada mishi ba, bai hada mishi ba. Saboda haka ɓangaren Qur'ani kuma sun sallama, ba su ja idan Imamu Hafsu ya ce kaza a ɓangaren ilimin Qur'ani, amma ɓangaren hadisi ba a sallama masa. Yanzu misali Ibn al-Jazari, duk ɗalibin ilimi na Qur'ani ko ilimin qira'at ya san wa ake ce mishi Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Yusuf ibn Ali ibn al-Jazari. Amma ɓangaren hadisi ya yi rubutu da sauransu, amma ba hujja ba ne. Amma a ɓangaren ilimi na qira'atu in ya faɗa an sallama. Akwai qira'atul ashr al-kubra, akwai durra mutammima na ashara as-sughra, wanda duk shi ya je ya binciko wa'annan, kuma malamai suka sallama mishi saboda fagensa ne, fagensa ne. Saboda haka akwai in mutum ya koda ba fanninsa ba ne, in yana da ka'ida ta ilimin abin ya saka, tunda akwai wasu abu suna formula, suna da ka'ida, in ya gina akan ka'ida za a iya sallama mishi ko ba ɓangaren shi ba ne, ya zama ɓangaren shi kenan dan yayi amfani da ka'ida ta ɓangaren. So amma in baya da wannan, sai ya tsaya a ɓangaren sa, kar ya dinga shiga cikin fannin da ba nasa ba. Suka ce man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajabi, wanda ya magana a ɓangaren da ba nasa ba zai zo da abubuwa na sakin baki daban dariya daban mamaki.
Domin abin da yake bani mamaki, akwai wani bawan Allah sa da yake yana yawan kallon program sun mu, Allah sa kuma zai kalli wannan da muka sa na baya bayan da akwai wani platform ne da ya fito. Shekara 5 da a fara shi MTFE ɗin nan. So now sai ya shigo Africa kuma ya shigo Nigeria.
Alhamdulillah.
Daidai gwargwadon mutanen da suke suna samu. To amma sai wani ya ce, wai ya za a yi bature ya baka kuɗi baka yi wani aiki ba? Sai na ce, a ni ko sai na ga kaman aiki aka yi. Tunda ba zaune kake ba. Wayanka ka ɗauka. Ka yi danne danne. Ka shiga guri kaza. Ka yi kaza. Ka tura kaza. Kuma kuɗin ka ma ka sa. Aka maka wannan ba aiki ba ne?
Aiki ne babba ma, shine ma aiki ma.
To dole sai ya ɗauki diga? Ko dole sai na je na zauna a shago? Ko a Ka gani?
Gaskiya.
Yanzu kakanninmu da suka yi wannan aiki, Allah ji kansu, ba Mamun Baba Ahmad da Khalifa Baba Ahmad da dai sauransu wanda babu mu san su ba.
Amin, Allah sarki.
Yanzu ɗan jarida ban kace mishi kyamara na yanzu, sai ya kalla ya dariya ya ce, ai ko su Salanga kun same shi a bagas. Mu da kyamara daban, Gidan batir ko gidan ƙasar daban. Duk wanda ya sani ya san haka ne. Da bayan da za a yi ana yin abu kai tsaye, yadda ake misali aka rantsar da shugaban ƙasar Najeriya ɗin nan na jiya jiya, kana wata duniya ka gan shi, babu su, dole sai ka ji da delayed broadcast. Amma yanzu kana gani, amma still duk da ƙyanƙyancin mutum ya ce bai yarda da wannan ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce maka mafi yawanci in abu ya shafi harka ne na kuɗi, to sun fi jayayya da shi. Ban san menene yasa ba.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am. To, na'am.
Shi ne ban san menene yasa ba. Duk wasu abubuwa da za a kawo na zamani, ga waya yanzu dai tun ba a ba dai an yadda akwai wayar.
Gaskiya ne.
Allah ya ji kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ba dan ya mutu ba, ya ce da za a taso da mutum ɗan shekara 70 ya zo a bashi waya ya kira wani a Saudiya, zai ce wannan aljanu ne, ba mutane ba. Ka ba da wannan matsalar ka gani, saboda shi a lokacin shi bai hararo ba da makamantansu.
Gaskiya ne wannan, Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ni kuma a tunani na gashi manzon mu ya gaya mana cewa komai za a dinga yin shi gab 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 saboda ta kiyama ta kusa.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
So kuma wa'adin Allah ba zai ci ba, komai da aka ce za ka yi sai ka yi.
Gaskiya ne.
Ka gani? Muna wata rana na tafi gidan wani, kullum nakan ba da wannan misali, na je gidan wani bawan Allah ya rasu, sai yake min complain cewa wai shi ya sai mota, amma mota ne take ba shi umarni ga abin da za a yi. Sai na ce kamar ya? Zai ce ya kai wajen wata 6 bai shiga motar nan ba. Yanzu ya je ya kunna ta, ce ita ba za ta kunna ba sai an yi kaza, an yi kaza. Sai na ce to, sai ya ce zo mu je. Muna zuwa kuma ya da ƙofar ya sa ki, ta ki tashi, ta ce sai fa an yi kaza, an cire wata waya an soka, an cire, an yi kaza. Sai na ce to ranka daɗe, kai abin da ta ce mana. Kuma aka yi. Ta ce to yanzu sai an tuka ta, don tana tuka mota, tana tuka kanta motar, sai an tuka ta kilomita kusan kaza sannan za ta dawo normal. Sai ce to shiga. Muka shiga, muna hira ni da shi har muka tafi hanyar Abuja. Muka je wani wuce sannan muka dawo. Ni wannan shaida ne. Ana ce mishi Chief Soniya ko ba rasu. Na gani da musulmi sun ce Allah ya ji kanshi, amma yana kyautatawa, kuma wannan kuma sakamakon shi na gurin Allah wannan da sauransu. To kaga wannan wata kimiyya ne wanda kimiyya na gani. To muka shi yanzu ka ce kowa ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. Idan kai malamin kaza ne, to yin mutane bayani akan kaza. Kai da baka sani ba, baka saka ce wannan malamin ƙarya yake ba.
Gaskiya ne.
Tunda baka sani ba, kuma ba a hana ka kai ma ka je kai bincike ba. To ban san a ƙarshe malam wani ƙarin jawo hankali zaka yi, musamman ma matasan mu, domin an fi samun irin wannan abu a gurin matashi. Yana zaune bai karanta ba, bai je inda ake karatun ba, bai yi mu'amala da masu karatun ba, a'a kawai shi kana magana shi ƙarya kake. Ba san me malam zai ce dangane da wannan ba.
To Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Watin dai annabi ya zo mana da komai fa.
Gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yake cewa ya khluqu ma la ta'lamu. A ƙarƙashin wannan bayanin da malamai suka yi, ba ƙaramin abubuwa suka fitar ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce zai halicci abin da ba ku taɓa sani ba.
Kuma gashi ne.
Ba abin da ba ku san shi ba. A abin da ba ku taɓa tunani ba, ba ku taɓa sani ba zai halitta. Watin ni alhamdulillahi, alhamdulillahi na yi sauka uku.
Masha Allah.
Sannan kuma alhamdulillah na haddace Qur'ani, alhamdulillah min babu tahadduth bi ni'matillah. Kuma yanzu haka ina haddatarwa kuma ina karanta da shi.
Masha Allah.
So ina yin bincike akan Qur'ani, science na abin da ya shafi Qur'ani ina bincike akai sosai.
Masha Allah.
Ina karanta da ɗalibai a wata makaranta Larabci. To duk abin da muka zo sai na zo musu da shi, sun gani bidiyonsa, su gan shi gashi nan da bayaninsa a turance da kuma Larabci, in karanta da su. Ba zan karanta kawai reading shi kenan mu tafi kawai fisha ba. Wannan abin sai mun ciri wani fa'ida a kansa, sannan in jawo musu aya da hadisi, in ce annabi ya gaya ko Allah subhanahu wataala ya gaya. Akwai wani halitta tiniyin ake kiran shi, watan abu ne nau'uka ne, yakan yi kaman jog. Bishiya ɗaya fulawa ce za ta fito haka, sai ta yi wani abu kaman jog, girman shi kaman jog. A ciki za ta tara wani ruwa mai danƙo-danƙo da sauransu, wanda da halittan da ya shiga ciki, shi a jikin jinin shi da ruwan jikin shi shine abincinta.
Ikon Allah.
Yanzu haka na tara su cikin laptop ɗina, saboda in na zo gaban darasi wurin mu'jiza na Qur'ani wa yakhluqu, nakan kawo musu wa'in abubuwan. Sannan mun zo wani nau'in sa, akwai yana da falle biyu haka, nan ɗinsa duk akwai wasu abubuwa kaman kusoshi, ƙayoyi haka. To haka yake buɗewa cikin sa, nan yayi ja. Abincin wannan tsiron shine wa'annan hasharat ɗin, dangin su fara, kwaɗina da sauransu. Kuma tsiro ne.
Ikon Allah.
Idan suka hau kai zai rufe su haka, zai tsotsa jinin su, ya tsotsa kaza, sai sun bushe, sai ya buɗe ƙura ya ɗauki.
Allahu. Allah.
Shi wannan shi kuma ina ga da za a ƙaryata ba misali. So in abubuwa aka ce duk wani abu da za a yi na technology, in dai ilimi ya ba da aka ƙera shi, Ba tsafi ba, aka kera shi ta hanyar science ko ilimi ɓangaren technology da abin nan. Duk wanda ya karyata bai san Qur'ani ba, bai san Qur'ani.
Yanzu misali yanzu Misali, ka ma tuna mun Elon Musk ɗin nan, kowa ya riga san shi harkar maganan abin nan. Yanzu ai ya kirkiro mutum mutumi na masu amfani da ƙwaƙwalwa da ake cewa da sauransu. Sai ya musu siffan mata wanda yake very soon za a shi abin nan. Sai za su zama kamar ma'aikata ne a gidanka. Za su iya maka abinci, za su iya maka wankin mota, za su yi maka shara, duk wani hidima na gidanka za su yi. Kuma sai aka sa musu yarurruka kusan 126 a kwakwalwansu. In ka dawo gida misali, za ta iya taya ka hira tunda an mata siffan mace ce. Ka ce yau kaza nake son ci, zai ce shi ke yalla bai, ba za a je a dafa maka. Kuma ga ba mutum ba ne mai rai, kwamfuta ce. Saboda Allah sai ka ce ƙarya ne? Kuma yau ka ce ka ina son a karanta min Qur'ani, sai ta ce maka wani kira'an kake so, kuma wani mai karatun kake so. Tunda akwai ruwayoyi na kirayoyi da dama, sai ta karanta maka. To shi ma sai ka ce duk ƙarya ne tsakani da Allah?
Yanzu misali cewa ni ɗalibin Qur'ani ne ba malamin Qur'ani ba, amma kamar yadda na faɗa maka, nakan yi bincike game da Qur'ani, science na Qur'ani da abubuwa da sauransu. Akwai apps da nake da su yanzu haka. Ko shin waɗanda suke ƙaryata waɗannan abubuwan, ba komai ba ne za mu sake shi ka'ida. Ƙwarai, musulunci mu yana ba mu ka'ido.
Shi yasa ka ce ikira.
Ƙwarai da gaske.
Ai research
Ba komai ba ne, amma me, kar ka ƙaryata kuma komai. Ba komai za mu gaskata ba, kuma ba komai za mu ƙaryata ba. Amma dai abubuwan da za mu gaskata in sun zo a ilimi, muna gaskata su ne saboda ilimi ya ce a tabbatar da ilimi.
Masha Allah.
Wato ilimin asali ya ce a tabbatar da ilimin da yake reshi. Yanzu wannan ina da wasu apps da nake da su a jikin system ina da makamancin haka. Idan ka haddace Qur'ani, shi app din zai amsa maka Qur'ani. Yadda malami zai ma gyara, haka zai gyara maka. In baka yi daidai ba, ba ruwan shi da wannan ayar. Iya ayan da ka karanta iyakansu zai fito maka da su, sai ya ce kayi kusuran aya kaza da aya kaza aya. App ne kuma shi ma sai a karyata. Abubuwa guda biyu da zan kawo kafin saboda yanayin lokaci. Abu na biyu wanda zai karyata waɗannan abubuwan, yanzu wannan da kace za a halatta, ni ban san da magana shi ba, amma ina da wani kala ni kuma da bincike na ya sanya na gano an yi abun ma yana nan za a fara abin nan ɗinsa, shine na kyankyasan halittar mutum shi kuma.
Eh, sosai.
Duk da za mu zo wa'annan shirye-shiryen mu da za mu yi. To ai mutum zai calling ɗin waya, za a ce wayan a kashe take ko akwai matsalar network ko ba kuɗi. Shi ya bai karyata wannan ba? Yanzu wanda zai iya karyata wannan misali? A'a, in an yo kera ta, halittan Allah ne har yanzu, domin ba mutum ne creating ɗin wani abu nashi min ladun ba. A'a, halittun Allah ne, wasu robobi da wasu karafuna.
Duk kayan Allah ne ake ɗaukowa.
da wasu Da waye aka joinin ɗin su aka Har yanzu dai Allah ne ya halitta.
Suka yi kaza.
Allah ne ya halitta. Abinda kawai za mu ce shine a ce za a sadu da ita shine famani bi tabawara a zalika, kaga addinin ya riga ya kai. Amma dan te girki te waye ku fira, wannan ba zai zama haram ba, kamar yadda kake fira da salulanka da wayanka. Abu na gaba shine ai system mukan buɗe yanzu, in na buɗe laptop ina yi, akwai abin da in bai yi, in akwai matsala za ta rubuta ta baka labari. In ma mai sauti ya ce maka wannan abin ba daidai ka rubuta shi ga daidai, ko ka yi rubutun a gyara maka da sauransu. Akwai na'urar da za ka yi magana ta rubuta maka da abubuwa makamancin haka. Akwai na'urar da hoto ta bai da shi yana motsi.
Kwarai, gashi.
So wa'annan abubuwan kar mu haramta su, wato mu ce haramun ne ilimin su ko haramun ne kaza. Wanda shari'a ya zo to shine sai ya zama haramun. Abin da nake son in abin da ya shafi kulle da shi shine, dan uwa masu albarka, shi Qur'ani fa haske ne. Yawanci wanda zaka suna karyata wannan abun, gaskiya ba su bincike akan Qur'ani. Watan gardi ne kawai, ya haddace Qur'ani bai iya karanta shi ba balle asalin ma'anan cikin sa. Abin da nake ta kokawa da ƴan uwa ɗaliban ilimi kenan. Qur'anin ma har yanzu muna buƙatar mu iya karanta shi balle mu je ma'anan cikin sa. To kaga wanda bai iya karanta Qur'ani ba, ina zai shiga cikin ilimin da Qur'ani yayi magana? Wanda in Allah ya da in suna bibiye da mu a shirin mu na gaba, za su ga abun mamaki a cikin addinin
Yanzu akwai wani bidiyo na so mu kalla. Masu kallo, ko ya guri, bari mu dan kalla wannan bidiyo mu dawo.
Na'am.
Hey Siri.
Uh-huh.
Display van controls.
Displaying van controls.
Malam, yanzu wannan bidiyo da muka kalla, Kaga mutum ne a cikin motarsa ya fita, sai ya manta da makullin motar da kuma wayarsa a ciki. Da ya dawo, sai ya rasa yadda zai, sai ya tuna aiko akwai mafita. Sai ya yi ma glass ɗin motar magana. Gashi ya fito mishi da komai da komai, kuma motar ta fito mishi da mafita. Ya danna wasu lambobi, ya buɗe, kuma ya ɗauko abin nan. Shi ashe ƙarya kenan. Ka gani, ni na danganta wannan da cikan annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da na kalla, wallahi nakan kalli manzon Allah ne. Ka san dalili?
Na'am.
Cewa aka yi in lokaci ya kusa komai za ku yi shi fast fast. Inda da ne, sai ya kusan awa 2, awa 3 ya nemo wanda zai zo ya buɗe mushi motan, a yi kaza, a ɓata lokaci. To amma saboda manzo Allah ya ce a'a, in lokaci ya kusa to komai za ku yi shi fast. Yanzu ba a cikin minti 1 ba ka ga abin da ya bai maka minti 1 ba, amma gashi an yi solving din problem ɗin.
Gaskiya ne.
Ka ga maganar manzon Allah ya ƙara tabbata.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya duk wa'annan abubuwan da nake kallon su, ina ƙara gasgata Qur'ani, in ƙara samun nishaɗantuwa da Qur'ani, in gane shine abokin firan da ba a gajiya da shi, sannan ƙara natsuwa da hadisai da suka ingantu daga Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin abokan fira ne da ba a gajiya da su, kuma a ciki ne ilimi yake, haske yake. Wani mawaki ya ce wai wa tadabbarul qur'ana in rumtal huda fal ilmu tahta tadabburil qur'ani. Mu dinga researching akan Qur'ani in muna son shari'a, mu gane duniya, mu gane lahira, domin ilimi yana cikin researching akan Qur'ani da hadisan Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Akan A wani hira da muka da kai a baya, na ce maka Turawa suna karanta Qur'ani da ma'anarsa. Sai dai Allah bai ba su Yawa, amma fictions din da kake gani, ayan da ka kawo ɗazu, zan halitta abin ina halitta ko kuma zan ma ci gaba da halittar abin da ba ku sani ba.
ya kaddara musu shari'a. Gaskiya ne.
Kaga sun karanta ai ba su sani
ba. A ce khalaqa ba, ba kashi past tense ba.
Kaga Present continuous.
at present aka kawo. Good.
Present continuous, ci gaba da halitta.
Wa ya khuluqu, kuma zai ta halittar abin da ba ku sani ba.
Bature ya kawo Big Bang. Qur'ani kuma ya ba mu labarin Big Bang tintini.
Gaskiya ne.
Carbon ne suka haɗu, kuma har yanzu suna fashewa ne. Abinda Qur'ani ya gama ne kenan. Har yanzu fashewa suke, kuma fashewa da fashi halittu ne suke ta. Kaga maganar nan ya fito kenan.
Gaskiya.
Kaga sai zaka ga fiction, su yi wasu dabbobi, su yi wasu kaza kaza da saboda sun karanta for the Quran. Abinda Allah ba kai saka karyata ba, fiction ne. Saboda Qur'ani ya ga maka, tunda ba a kawo maka description din halittun ba, an ce maka to su ma sai suka hararo.
Gaskiya ne.
Ka gani, amma mutanen mu a tun
Wancan da muka faro bayani wanda suke da diskindari din tunani, ba za mu ce musu wawaye bai da mu ce diskindari din tunani. Aljumudul fikiri shine, to ai Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mafificin aiki, bai ce aiki ba, ya ce aikin da ya fi shine wanda mutum ya ci gominsa, aikin hannunsa. Me yake nufi aikin hannu? Shine sana'a ta hannu. In aka ce aikin kwamfuta, sana'a hannu ce. Duk abubuwan na technology da mutum zai, sana'an hannu ce, domin ba da ido kawai zai zira ya kalla ba, hannu suke yi.
Wane mutum?
So Prophet Muhammad bai ce sai gatari ba, ba hadisi da ya ce gatari, sai dai kawai rashin fahimtar nassi. Akwai nassi da ya ɗauki gatari ya ba wani ya ce ka je kai sana'a.
Saboda lokacin Shine available abubuwa na
dalilin arzikinsa. Kuma shine available abu da za a bashi shi. Dan sauran ai ba manoma ba ne. Abubakar Siddiq ai ba mai gatari ba ne. Ai kasuwanci yake. Kasuwanci kuma ba kwadugo ba ne wanda za a buga. Siya ne, ba na in baka nema. Kaga mai kwamfuta ma ya fi mai siya in ba na in baka kenan, domin hannun shi zai aiki. Sannan ni ɗin nan, alhamdulillah, yanzu a ɗaki na cikin awa 1 zan iya aiki da zan samu maɗuɗin kuɗi misali, wanda kaɗan ya rage ina programming ɗin zan fara wa'annan abubuwa, kuma na halas ne.
Allah ji kan shi labari, yace cikin dare zai yi aikin da zai samu miliyan 10.
Kuma na halas ne. Yanzu ɗalibai na dai in dinga kwaɗaitar da su, akwai abubuwan da nake muna zaune da su, in ce kai ya sunan ka kaza ka, sai in yi ƙoƙari a waya ma, sai in yi wasu abubuwa, sai in ce kalla, sai su yi ta kallo, sai su ce dama kai ne, in ce yanzu nan da yi, sai ce kowa minti kaza ba, in ce ƙwarai da gaske. In ce to in kuka tsaya ba koyi wannan ilimin ba kuma
Annabtan manzo Allah bai tabbata ba.
Sallallahu alaihi
Da kafin kai sai ka kai wata kana yi.
Kwarai da gaske.
Da editing ɗin nan sai ka kai kaza, sai ka kai kaza.
Irin sa analog, Computer kanta da ya aka yi ta ɗaki uku ko huɗu, ɗaki uku ko huɗu.
Ka gani? To.
Ta tsuke, ta tsuke, ta dawo desktop. Yanzu desktop ai ya zama kusan tsohon yayi, sai dai in kayi marmari kawai.
Yanzu wani program da na gani, bari mu rufe da wannan saboda yanayin lokaci. Ya ce nan da 'yan shekara kaɗan za a daina wahalar riƙe waya, sai dai wani gadget kawai zaka sa a jihunka. Idan misali ka kira ko an kira ka, sai dai ka gan shi a hannunka. Kuma ya musu demonstration din wanda yake ya ce bari ku gani. A take matan shi ta kira shi, sai ya danna a hannun shi, a fata hannun shi ko ya danna. Yaya kaza kaza kaza, student ne a gurin kuma ɗaliban ilimi ne. Zo ka ji tafi, saboda ɗaliban ilimi ne, ba jahilci ba ɗan ɗimi aka yi musu ba. Shine sai ya ce nan gaba kuma duk abin da zaka ci, kwamfuta za ta taimake ka. Misali mangoro ne, sai ka kara, sai ya ce maka eh malam Abu zai kana iya shan mangoro nan domin akwai kaza, akwai kaza, saboda yanayin jikinka akwai kaza, so ya dace da kai.
The same mangoro in ka sha, za ka sha, zai ce kai mangoron nan kar ka sha saboda ɗazu da safe ka ci kaza, ka ci kaza, to yanzu ka ci kaza akwai kaza a jikin mangoron nan, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza ga lafiyar jikinka. Wannan duk ba manzo Allah ya gaya mana ba?
Ya ce za a yi su ne wannan ko?
Kwarai kuwa.
To ai an riga an yi su misali, Malam Salinga, ai an riga an yi su. Domin me? Yanzu na farko idan muka je wurin scanning na yatsa a ɓangaren zaɓe ko ɓangaren ma'aikata ko makamancin haka, ba yatsa mutum yake dangwalawa ba?
Kwarai kuwa.
To yatsan yana nuna nashi ne ko ba nashi bane? Baya budewa da shi idan har hannunka ne yayi. Sannan a wayan mu yanzu ba da yatsa, yanzu waya na da yatsa zan buɗe ta da sai da yatsa zan buɗe, baka isa ba. To kuma wannan Allah ta'ala ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Qur'ani ya faɗa. Suka je suka yi researching akai, suka okay, suka ce me ya ce yayi magana akan ya dan kan dan yatsa. Suka yi ta bincike, suka gano kaf duniya ko ɗan tara ne aka haife su a lokaci ɗaya sun yi kama, kowa wannan zanen na hannu nashi daban.
Wani ma ya ce mun banana nan da kake na ayaba, ai daga Qur'ani ne banana din shi ne. Ba haka banana ake yatsu ya ba?
Eh, Allahu akbar.
Ba haka
To kaga ko wannan babu inkari misali.
Tura ne ma ko muke hira.
Allahu akbar.
Ya ce mun this banana.
Babu inkari.
Mr. Salinga, this banana.
Domin yaruka sukan yi abin da ake ce mishi isti'ara, dan yaran da ma bai aran kalma daga waninsa sun ce yana saurin mutuwa. Shi ya sanya a Hausa zaka irin su tumatir, tamatim da makamancin haka, zaka duk sunaye, duk abin da ya zo da al a Hausa ba Larabi ne yawancinsa. Akwai kalmomi da yawa na Larabci misali, an gane ko? Yanzu ba ana cewa zanga-zanga ba? Zanga-zanga a Hausa ne, amma zango-zango kalma ce Balarabi yanzu kalma. So kaga su ma Turancin suna aro daga yarurruka wanda alfa ba'i da suka ce alphabet, ai alifin ba'un ne ya koma alphabet, alpha ba'i ne kuma alphabet tun daga haruffan. Saboda haka wannan ba abun nan bane, sai dai kawai abin da zan ce mai yan uwa, idan ilimi ya zo da abu kuma bai ci karo da shari'a da usul na shari'a ba, to a bashi a ilimi, sai a ce antum a'lamu bi umuri duniya. Kuma kulle da wannan, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa akwai abin da ya faru game da dabino. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ah, me kuke haka? Menene haka naga kuna yi wurin noman dabino yake irin ƴaƴan nan?" Sai suka yi shiru. Sun sha ya haramta musu ne, sai suka daina yi. Can sai aka kama Annabi dabino, sai ya ga dabinon babu tsoka babu. Suka ce, a ya ce, ya na ga dabinon kuma wani iri? Suka ce, ya Rasulullahi, kwanaki mun ga kayi magana kaza ne, mun sha haramun ne muka. Yace a'a, ya ce ba haramun bane, tambaya nake, mamaki ne, ni ba manomi bane. A sai ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, ko kuka san lamarin noman ku na duniya. Haka sai ya bar musu ɓangaren su sallallahu alaihi wasallama. Me yasa Annabi haka? Ai zai iya fi su experience, ya fi su experience a ɓangaren, amma wata formula yake son ya bamu cewa duk abin da ba ɓangaren mu ba mu ƙyale, mi shiru, shine abin da yafi. Allah ka sanya mu dace.
Masu kallo, musamman ma matasa 'yan bana bakwai, inda da gaske kake yi kuma duk abin da aka yi kan danganta shi da addinin ka, to yau a cikin addinin muka yi karatu. In kuma kana da wani sabanin abin da muka karanta, Salinga TV ba ɓoyayyen guri bane, kana iya zuwa ka ce kai duk abin da ka kawo mana hujjar.
Na'am.
Yawwa, muna kuma godiya malam, Allah ya saka maka.
Amin, amin.
A madadin wanda suka sada mu da ku, dukkanin abokan aiki na, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV da kuma Salinga Pi Network da kuma Salinga Radio. Dukkanin wayannan suna nan a kan social networks insha Allah rabbi. Muna matuƙar godiya ga masu ainihin liking din videos ɗinmu, suna sharing, suna commenting.